أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه نفسي ونفسي. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in ɗan faɗakar da mu akan abubuwa da suka shafi, wato abubuwan da suka shafi shaiɗanci irin na shaiɗan a game da bayin Allah nagari. Shaiɗan yakan yi nasarori da yawa, shi yasa Allah ya ce inna shaiɗana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Allah ya ce lallai shi shaiɗan da kuke kallo maƙiyinku ne, fattakizuhu aduwwa, haƙiƙa ku riƙe shi maƙiyi. Amma ba wani wanda ya ƙi ka mummunar ƙi irin shaiɗan. A duniya ba ka da maƙiyi sama da shaiɗan, domin shi a hanyar zuwa aljanna shi kuma nan yake yin fashinsa. Zai iya zuwa ya rinjaye ka da abubuwa da yawa, ya ce ya kai bawan Allah, kullum fa sallah kake yi, kullum kana yin sallanka akan jami'i ko sau ɗaya, ai yau kan ya kamata a ce ka bari sai an jima ka yi, ya kamata ka bari sai an jima ka yi. Ka san fa kwastoma he da bashi, kai ne fa kullum zina fa tana da daɗi. To wane tabbaci kake da shi na za ka yi aure kafin ka mutu? Gara ka taɓa ko da kaɗan ne. Wannan fa duk wani irin hanyoyi da yake bi kenan ya dinga sakawa bayan Allah shakku a cikin zukatansu. Wannan ya zo ya ce to menene don ka ɗan danne ₦1,000 ko 1,000 ko 200? Wannan ba komai ba ne. To wannan 'yan ƙanana ƙananan su suke haɗuwa kuma su zama babba. To menene don ka jiyo maganan wane kakawa ne? Wannan ai ba cin nama ba ne, kawai dai gyaran magana ne, kawai hira ne, ire-iren wannan da makamantansu. Idan shaiɗan ta kai ta kawo, idan shaiɗan ya buga ya buga ya ga babu hanyar da zai iya saka ka saɓa wa Allah, to sai ya rinjaye ka da wani aiki na sunna sai ka bar farilla. Kamar misali mutanen da suke yi tashi tun ƙarfe 1, ƙarfe 12 suna ta ibada, suna ta ibada, sai ƙarfe 3 ko 4 sai su kwanta. Suna kwanciya sai su rasa sallar asuba. Kaga an yi asara wannan sallar asubar da suka rasa. To asaran da suka tafka wannan kwana da suka yi suna sallan bai isa ya biya ladan sallan asuba ba. Kaga ba ci riba ba. Shedan shi yake ribantar mutane. In dai za ka yi tsayuwar dare, to ka tashi 3:30 ko 4 ma, ka haɗa ga lokacin sallan asuba yayi, sai ka samu sai ka yi sallah. Sannan barci ma na bayan sallan asuba ɗin nan fa, shi kansa abubuwa akwai tarƙiƙi a kansa gaskiya. Mafi yawancin rinjayen jam'u'ar maluma da sun tafi akan kawai haramun ne. Kuma wannan ya zama ruwan dare a wurin magidanta da matasa, musamman ma goro. Tunatarwa kuma kan abun da wasu gwaurayen suke aikatawa, har da magidanta wasu kaɗan daga ciki, don suka yi wanka da wannan ruwan sabulun, kuma ruwan wato da suka yi wankan sauran sai su yi tsarki da shi, kuma su zo su yi alwala. To ai tsarkin naka bai ba, saboda ruwan da ka yi amfani da shi ba tsarkakakke ba ne da zai iya tsarkake wani. Tsarkakakke ne a kankin kansa, amma bai zai tsarkake waninsa ba, saboda ya gaurayu da sabulu. Amma wannan abun mafi yawanci ana yi, ka je ka kai alwala baka da alwala, kuma ka je ka yi sallah. Sallah ko dama dole da cikar alwala. Har yanzu muna kan magana akan duk wannan abubuwan shaiɗan ne yake haddasa mutane su a cikin zukatansu. Sai magana, sai wata kissa da shaiɗan yayi riba akan wani bawan Allah. Da asuba, sallar asubahi ya fito yana ƙoƙarin tahowa saboda baƙin ciki da shaiɗan ya ji, saboda annabi ya ce da kun san abin da ke cikin sallar asuba, ladan da yake ciki, da ko da ja da gindi sai kun yi tserere ne, kun yi ko da gindi ne za ku jawo don ku zo ku samu wannan sallar ta asuba, saboda tsabar falala da daraja da yake cikinta. Sannan ya ce duk wanda yake sallar asuba, yake samun sallar asuba, ba ƙaramin mutum ba ne wannan. Hadisai da yawa sun tabbata akan sallar asuba, annabi ya ta bayani kala kala. Ina kan kisar wannan bawan Allah tsakaninsa da shaiɗan. Shaiɗan kawai sai ya zo ya buge shi, saboda baya so ya zo ya samu wannan sallar. Da ya buge sai ya faɗi cikin cakwalkwali, kayan duk tufafinsa suka ɓaci, ya koma gida domin sake sa wani sutura. Ya koma ya je ya sa wani, ya fito, yana buge shi na farko sai Allah ya gafarta masa zunubansa, dukkan zunubansa sai Allah ya gafarta masa. To shi shedan an gafarta maka yana gani a cikin akawun ɗinka.
Wani kaɗan daga cikin wata baiwa da Allah ya masa, yana kallo akawun ɗinka, yana kallon menene a cikin akawun ɗinka, yana buge Allah sai gafarta masa zunubansa. Sai ya ji baƙin ciki kamar ya kashe kansa. Sai wannan bawan Allah ya sake komawa ya canja kaya, ya sake fitowa. Sai shaiɗan ya sake buge shi, sai aka gafarta wa iyalansa gaba ɗaya zunubansu saboda wannan abun da yake yi tsakaninsa da shaiɗan. Sai ya sake komawa, ya sake canjo kaya. Akan hanyar sa tafiya kawai sai ya kalli wani ɗan tsoho ya zo da fitila yana ta haska masa, yana ta haska har ya zo bakin masallaci. Ya ce abi ta nan, zagayo ta nan, kar ta nan za ka yi faɗuwa, yana ta abun nan. Sai da suka zo bakin masallaci sai ya ce to na gode, na gode, mu shiga ko? Sai ya ce a ni ba zan shiga ba. Shedan ya ce shi ba zai shiga ba. Sai me yasa? Ya ce ai shi shine shedan, buge ka na farko ni ne na buge ka ka faɗi, sai a gafarta maka zunubanka, na ji baƙin ciki. A na biyu na sake buge ka a gafarta wa iyalanka, na ji kamar na yaya. To yanzu ina tsoro ma kar ka faɗi, ko ma ba dalili na ba ne a ce ka samu aljanna, shine baƙin ciki na, shi yasa ka ga na zo ina ta haska ma dan kar ma ka faɗi ka ƙara samun wata nima. To kun ji fa, kun ji kaɗan daga shedanci irin na shedan. Kissa ta biyu, wani bawan Allah yana kwance a jikin wata katanga. Shedan da ya zo ya leƙa ga katangar saura wasu 'yan daƙiƙun lokuta kaɗan ta faɗi, in ta faɗi a kansa ya mutu kuma ya yi shahada. Sai shaiɗan sai ya ce, sai ya ɗan taɓa shi, sai da ya tada shi sai ya ce ka tashi, lokacin sallah ya kusa, kar bacci ya ɗauke ka lokacin sallah ya wuce. Gaskiya ya faɗa, lokacin sallan ya kusa, amma ba don sallan ya tashe shi ba, saboda kar bishiyar ginin ya faɗi ya samu aljanna. Amma a sallar kaga nan ya ribance shi da ƙarami saboda kar ya samu babba. To duk hanyoyin da zai bi in yayi ya ga babu yadda za ya saka ka sabon Allah, to sai ya zo kan manya-manyan ayyukan, sai ya shagaltar da kai da ƙanana wurin barin manya. Ta duk yadda zai da shi sai ya yi nasara a kanka, haka burinsa yake. To da Allah mu kiyaye, mu kamanta kuma mu rinka duba abubuwa, mu kiyaye irin wannan matsalolin a kankin kanmu. Allah kuma ya mana muwafaka, ya taimake mu a cikin dukkan abubuwan da muke, mu samu istiqama, mu rinka abu da ikhlasi, mu tsarkake zukatanmu. Allah ya kare mu. Muna roƙonka Allah ka gafarta mana zunubinmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka sabunta mana imaninmu, kuma ka kare mana imaninmu, ka sabunta mana shi, ka sa ya zama daidaitacce, tsaftatacce, tsayayye, da duk yadda ruɗin zamani ya zo zai bar mu da imaninmu. Allah muna roƙonka don girman zatinka, Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Da wannan takaitaccen tunatarwa na nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.